ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Madaukakin Sarki, wanda bisa ikonsa da hikimansa ya sake kaddarta kasancewar mu a wannan masallaci a wannan lokaci don ci gaba da karatu da muke cikin littafin Mukama, wadda da har yanzu muna cikin mukama na 9, wadda da karatu da muka yi na baya na ƙarshe shine cikin shawarwari da alkali ya ba wa mata da ta kawo mijinta gaban alkali, shine da farko ya tabbatar mata da cewa lalle mutum ya ɓoye talaucinsa, kar a yarda cewa shi talaka ne, yana daga cikin ta'adodi na zuhudu. Haka kuma mutum ya zamanto yana sauraron yayewa daga gurin Allah, wannan ibada ne. Sannan ya shawarce ta ta koma ɗakin mijinta, kuma ta riki uzuri na ainihin shi uban budurcin nata, kuma ya hane ta daga kaifafawa da sanantawa gare shi, kuma ya ba ta shawara ta miƙa al'amarinta ga hukuncin ubangijinta. Sannan ya ɗauki ɗan kyaututtuka ya ba su, ya ce su yi haƙuri da abin da ya samu, ba yawa kam. Ko? Alkali dai ce ya rarrashe su su yi haƙuri, sannan kuma su ainihin su yi haƙuri su koma gida su rabu da wannan masiban. Ya ce ya kusanta Allah ya kawo musu sauƙi. Mun ga yadda shi tsoho ya zabura cikin farin ciki, kamar wanda aka warware shi daga wani ɗaurin da dama can yake ɗaure, da irin soyayya farin ciki da ya motsa gare shi bayan talauci. To a nan dai muka tsaya a wancan karatu. Ƙala rawi, sai shi mai riwaya ya ce, Harisu ibn Hammami kenan. Ya ce, wa kuntu, na kasance, arabtu, na sani, annahu Abu Zaidi, ya ce na fahimci cewa Abu Zaidi ne. Sa'atan, tun lokacin da bazaga shamsuhu, ranan sa ya hudo, tun lokacin da ya shigo ya fara ɗan bayani, na fahimci Abu Zaidi ne. Wa nazagat irsuhu, da kuma irin ainihin wato sanantawa da matarsa ta yi, ma'ana wato kamar mu ce rashin kunya da take yi ɗin, na fahimci ba mai yin wannan banda Abu Zaidi. Wa kittu, na kusanta, ufsihu, in bayyana an iftinanihi, bisa fitincinuwansa, na so yi wa mutane bayani cewa wannan fa in zai yi magana lokaci ɗaya zai yaƙi zukatan mutane. Wa ismari afananihi, da kuma yadda rassansa suke ƴaƴa, ma'ana rassan itatuwansa suke ƴaƴa, na kusan sanar da su mutane a lokacin. Yace summa ashfaqtu, sai na ji tsoro, min usuril qadi, kar alkali ya tsinkaya ala buhtani, ga ƙaryarsa. Ma'ana kar in yi bayani kuma alkali ya gane makaryaci ne. Kaga ko idan alkali ya gane makaryaci ne, kaga sai ya ɗaure. Wa tazawiki lisanihi, da kuma ainihin kyau harshen sannan. Fala yara inda irfani, ya zamanto alkali bai gani lokacin da ya fahimce shi, an yi rashihu, kar ya zamanto bai bashi komai ba, mai masa yayyafi ba. Li ihsanihi, da kyautatawarsa. Fa ajamtu, sai na shiru, anil kauli, ga zance, ijamal murtabi, irin shirun nan na mai kokonto. Waɗawaitu, sai na naɗe zikirahu, ambatonsa, ka ɗayi sijili, kamar naɗe takardar nan na laya. Ko? Lil me, lil kuttabi, ga marubuta, ka san akwai sai a nan naɗe a ɗaure shi nan. Yace sai na ɗage, na ɓoye komai a gurin. Illa anni, sai dai ni, kuntu, na faɗi, ba da ma fasala, bayan an ba shi kyaututtuka ya tafi, sai na yi tsegumi, sai nake gaya wa alkali. Bayan kuma wasala ila ma wasala, bayan ya sadu ga abin da ya sadu da shi, ma'ana bayan in kyaututtuka sun shiga hannunsa, ya tafi, sai na tsegunta wa alkali. Law anna lana, ina ma a ce a cikinmu an samu man yantaliqu, wadda zai bi fi asarihi, ga gurbinsa, waye zai mu samu ya ɗan fi bayansa? Li'atana, don ya zo mana bi fassi kabarihi, da gaskiyar labarinsa. Ina ma mu samu ne ɗan bibiye shi, ya je tabbatar kan matansa ne. An samu wannan matsalan da ya ce an samu, sai na segunta wa alkali haka.
Wa bima yunsharu, da abin da ake bayyanawa, min hibarihi, daga burgunsa da aka zane shi. Fa atba'ahu alqadi, alkali sai biyar masa, ahada umana'ihi, ɗayan amintattunsa. Alkali sai duba cikin yaransa. Kasan duk alkali yana da agent wanda ba abin da bai sani ba. Duk abin da alkali ke ciki ya sani, abin da shi ma ke ciki ya sani. Saboda haka in zai tura wani abu, dama ba kowa zai tura ba. Saboda haka sai wannan amintaccen nashi sai ya tura shi, ya ce je ka bi mana. Wa amarahu, ya umurce shi, bit tajassus, ya je ya bincika, an anba'ihi, ga labarinsa. Fama labisa, ya ce ba zauna ba, ba ɗauki wani lokaci ba, ma'ana lokaci bai tsawo ba. An raja'a, sai gashi ya dawo, mutadahdihan, da baya da baya hakan nan, kamar da reverse da reverse. Yana shigowa. Wa kahkaran, da sauri. Wato mutadahdihan, da sauri. Wa kahkaran, da baya da baya. Mukahkihan, yana kuma mai dariya, yana mai kyalkyalewa, wato ya ga abin mamaki. Faƙala lahul qadi, sai alkali ya ce masa, me ya ce masa? Mai hama, menene labari? Ku dubi kalmar fa, mai hama, menene labari? Me aka samu? Me aka jiyo? Yadda na ga kana sakin fiskan nan. Ya Aba Maryama, ya kai Aba Maryama, kinaya ne na wannan ɗan aikin alkali kenan. Clerk kenan ko? Fakala, sai ya ce, laqad ayantu, na ga ajaban, abin mamaki. Wa sami'tu, na ji ma ansha'a li ɗaraban, abin da ya farar min da farin ciki. Kaga wancan ya tura don gulma. Shi kuma ya dawo da labari kuma na faranta ciki. Faƙala lahu, ma za ra'aita? Alƙali ya ce masa, me ka gani? Wa mallazi wa'aita? Me ka kiyaye? Ƙala, ya ce, lam yazal sheku, tsoho bai gushe ba, muz kharaja, tun da ya fitan nan, yusaffiqu bi yadayhi, yana tafawa tsakanin hannayensa. Wa yukhalifu baina rijlaihi, yana sassaɓawa tsakanin kafansa, ya ɗaga wannan, wannan na bi. Wa yugarridu, yana rera waƙa, bi mil'i, da shikamakon shidikai shi ainihin wato haɓoɓinsa, bakinsa a shike. Wa yaqulu, yana cewa, kittu usla bi baliya min waqahin shammariya, wa azuru sijna laula hakimul Iskandariya. Yace kittu, na kusa, usla, a ƙona ni, bi baliya, da wutar masiba. Min waqahin, saboda me? Saboda rashin kunya. Shammariya, na mara kunyar nan. Wato kaɗan a jefa ni a fursuna kenan. Saboda irin bushewan ido na wannan ɗin nan. Abin da yake nufi kenan. Wa azuru sijinan, na kusan ziyarci fursuna. Laula hakimul Iskandariya, in ba don alkalin Iskandariya mutumin kirki ne. To labari ya dawo alkali kan ba an yaba shi ba kenan. Da kai kashi a je a samu wani sai gumi ne. Shi yasa duk lokaci da za ka yi magana, a inda duk kake magana, ka san me kake faɗi. Kana mallakar magana ne kawai gabanin fitanta bakinka. Lokacin da take zuciyarka, shikenan a lokacin take magana. Amma da zaran ka zare ta, ta fita, to kuma ta wuce daga mallakarka. Ina tuna wata shekara muna Yola a gidan wani bawan Allah. Kusan dai duk shi yake ɗaukan ɗawainiyanmu. To a ciki akwai wani wanda aka aike shi post office. Babba Nasiru zai iya tuna wannan case ɗin. Aka tura shi post office ya je ya karɓo wani sako da ya zo daga London. Da ya je karɓan sako, sai aka ce ai sai ya kawo kaza. Ya sake dawowa. A ranar da ya yi kusan kafa uku, in takaita mana labari, zuwa huɗu. Ya dawo ya zauna ya tagumi, ya ce ɗan boko, ɗan boko shege. Alhali wanda ya aike shi ko bai san yana bayansa ba. Ɗan boko, ɗan boko shege. Ya ce, a'a, Malam Abubakar, ashe ɗan boko shege ne. To kaga ya zai yi mayar. Kaga ya riga ya zare ta. Amma ya da yabo yake ta yi, sai ta faɗa kunnen wannan, to haka wannan bawan Allah. Sai ce, in ba don alkali irin alkalin Iskandariya ba, da Allah kawai ya san ina nake yanzu. Kaga ai alkali kuma sai ji daɗi a ransa.
An yaba shi.
Ko kuma a waya kana magana, Ina kake? Ina bayan kasuwa. Kuma kana bakin masallacin nan, mai kiranka kuma yana bayan ka.
Ayya.
In ka juya ka gan shi, ya za a yi? Ka lura ka gani ko cikin keke napep kake, idan wani yana waya ana tambayin sai na kake, sai shi ina Mile 6, sai juya ya kalle ka, za ka ga sarki yake. Shi ne ce Iskandariya. Fadahika alkali, alkali ya yi dariya saboda farin ciki. Hatta hawat dananiyatahu, har daransa ta faɗi, hularsa kenan, saboda sabon farin ciki.
Shi alƙalin.
An yaba masa, hula ya faɗi.
Shi alƙalin kenan.
Waza wasakinatuhu, nasuwansa ya yankwane. Falamma fa a lokacin da ya dawo ila wakarin ga nasuwa, wa aqabal istigraba, ya biyar wa bakontan abin da ya bil istighfari da istighfari. Ba san alkali da dariya ba, kuma a cikin jama'a masu zuwa kotu, ku dinga lura ku gani, duk abin da za a yi zai wuya kaga alkali ya dariya.
Zai yi.
Kana kuskura kana dariya, kai ma sai to a ajiye shi tukunna, ya raina kotu. To sai ga yau alkali ne da kansa ya dariya, kaga ya yi laifi. Ya ce to sai ya biyar da istighfari bayan wannan abin da ya na bakunta. Qala Allahumma, ya ce ya Allah, bi hurmati ibadika, ina rantsuwa da darajar halitta da kai wa bayinka almukarramina masu ibada, harrim, ka haramta mini hafsi ɗaurewa na ala muta'addibina, Allah ka kare ni daga ɗaure malami. Kaga ya ji daɗi ce ya Allah kar ka ɗaure ni, Allah kar ka jarabce ni da ɗaure malami. Sun makala li zalikal amini, sai ce wa amincaccen, alayya bihi, je ka kawo shi, je ka kirawo shi ku zo. Fandalaka, ya tafi mujiddan yana mai ƙoƙari fi ɗalabihi ga nemansa. Sun ma'ada, sannan ya dawo ba da la'ayihi bayan gajiyarsa, la'ayihi bayan gajiyarsa, bayan ya gaji.
Na. Da neman sa.
A lura da wannan. Muhabbiran yana ba da labari bi na'ayihi da nisassa, la'ayihi gajiyarsa, na'ayihi nisassa. Ko mu lura da wayannan kalmomi. Faqala lahu alqadi, sai alkali ya ce, amma innahu law hadara, da dai a ce ya dawo wannan gurin, la kufiyal hazar, ai da an kiyaye shi daga dukkan wani abin tsoro, mana da an bashi jari isasshe. Summa la aulaitu, da na jibinta masa ma huwa bihi aula, da abin da ya fi cancanta ma.
Allah.
Wala araituhu, da na nuna masa innal akirata, lahira, khairul lahu, shi yafi gare shi min al'ula. Inda ka ta yanzu ko iktibas, da na nuna masa abin da zai zo na bayan nan da ya fi abin da ya wuce. So duk lokacin da rayuwanka kai kana tunanin abin da na samu yanzu a kansa ka takaita tunaninka, to kana cikin wahala.
Na.
In Allah ya baka abu a yanzu nan, gode masa, gobe zai baka fiye da wannan.
Na.
Amma idan ya baka sai kaga abin yayi kaɗan, kana fushi kana mita, to gobe ba za ka samu ba.
Na.
Mun fahimci wannan? To kaga shi ɗan sai gumi ya tura, kuma gashi ya zo ana yabo. To yanzu me sai shi kai? Kala Harisu ibn Hammami, Harisu ɗan Hammam sai ce, falamma ra'aitu, lokacin da na ga sabwal kadi, karkatan kadi alkali zuwa gare shi, wa fauta samarati tambihi, da kuma kubutan 'ya'yan itacen faɗakar wannan da na yi, don ni ina so a gane mai laifi ne, makaryaci ne, amma alkali bai gane ba.
Na. Na.
Gashiya nadamatul Farazdaki, sai nadaman nan na Farazdaku, ana kiransa Hammami bin Galibi al-Yamaniyu, wani mawaki ne.
Na.
Ya auri mace. Na san mata da irin balejinsu na wani lokaci, don haka ne halittan yake.
Na.
Wani lokaci sai kaga abu suna so sai su ba su so. Ta ɓata masa rai da daddare, shikenan sai sake ta. Ita kuma ta kaɗa ƙunan ta kawai ta tafi, gari na wayewa, dama ko bai gama ganin ta ba, sai ga kyakkyawar mace ce.
Ayya.
Kaga sai nadama ai ko? Yace to sai yayi nadama irin na Farazdaku hina abanan Nawara, lokacin da ya nisantar da matarsa Nawara, ya tashi shiga ma sai sake ta shiga uku na babu dawowa ɗin nan.
Ayya.
Ka lokacin da ake wajen mutum, yi haƙuri, yi haƙuri, ya ce wallahi sai na sake ta.
Ayya.
To sai ya sake tan, ya yi kuskure kuma ya sake ta sikan da ba za ta dawo ba.
Sai nadama.
Uku misali.
Sai kaga ya fara bin malamai. Ni kan na ji akwai hadisin da ya ce fa a zamanin Annabi kam kaza ne. Yanzu yana neman mafaka kenan. Ko kuma wallahi dama shika ɗayan fa ba shika ne ba fa, cewa kawai ne shi ta tafi gidansu. Yanzu yana so ta dawo ne. Haka ita kuma da ta tada hankali aka sake ta, ita ma tana koma can sai kuma kuka. Ana ba ta takardar da kuma ko ba ta yi kuka nan ba, ita koma gida bayan kwanaki za ta fara kuka. Yace to sai na yi nadama irin nadaman Farazdaq lokacin da ya saki matarsa Nawwa. Wa Kusa'iyu, shi kuma Amir bin Harsi, shi kuma asalinsa makiyayi ne wanda yake kuma mai farauta. Wanda ya kasan shi baka da ake amfani da shi. In ana so ya yi aiki sai an ajiye shi ya yi watanni, an kyautata shi, an yi gama masa duk abin da ya kamata a yi. Da hukumi sai na nan sai mu ce kafin kafka. An masa surkulle, an masa duk abin da za a yi. Yanzu za a fara testing. Da daddare ya fita da shi sai yana harba kifiya. Ya ja, yana da kifiyoyi kuma guda biyar ne. In ya ja ya harba to baya jin alaman ya riski target ɗinsa. Baya jin alama. Har kifiyoyi biyar ɗin duk suka gama fita. Sai ransa ya ɓaci, sai karya bakan. Gari na wayewa sai ga dabbobi a kokkonci, sai kifiya kan ta kakkama masa dabbobi har biyar. Kuma yanzu lokacin da zai sake ɗauka ya sake samun irin wannan bakan, za a ɗauki lokaci. Ai akwai nadama ko? Lammastabana naharu, lokacin da rana ta bayyana. Rana tana bayyana sai ga kifiyoyi kan sun yi aiki. Bakan da za a yi amfani da shi kuma gurin aikin gobe an karya shi. Domin ba ji alama, irin silent killer ɗin nan ne. Ko wayanka ne in tana silent ba sai a yi ta kira baka ji ba. Billantana ma kuma a ajiye sai ta faɗa bayan kujera. Sai a gama shan wahala, kana tuttura kujeran, ƙarshen ta kujera sai je fasa kan gilas ɗin kuma. Lokacin da ka gan shi kuma sai ka zama babu yadda za ka yi. To da fatan abin da muka faɗe shi daidai, Allah ba mu ladarsa. Abin da kuma muka kure a halin bayani, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.